Tsautsayi. Yarinyar nan fa ta fara harkar shiga aljanna fa.
Wace?
Jaruma.
Oke, jaruma?
Na rantse da Allah.
Ai barin gaya ma kai, barin gaya, jaruma ta yi ne kawai. Ta yi. Na ji mutane suna wani cece kuce akan wai menene, Dr. Sambo yana ta posting, yana ta posting, yana ta posting. To barin gaya ma, Dr. Sambo, ka cika Google, Gmail, menene, Instagram ɗinka, ka cika shi fal da hotunan jaruma. Saboda barin gaya muku, na rantse da Allah, jaruma ta fi da yawa a 'yan siyasar Najeriya.
Ka ga irin wannan kyautar da take yi? To na rantse da girman Allah. In kaga an yi shi, to sai ɗan siyasa in yana son ya ci zaɓe.
'Yan siyasar Najeriya wanda sai sun tara matanmu, sai sun tara matanmu kamar mutum 200, mata 200, sai a je a ɗauko sabulu, a ɗauko sabulu da omo wanda kwata-kwata, kwata-kwata ko ni zan iya siyan sabulu da omo sannan a rarraba musu.
Wallahi suna fin haka. Wallahi.
Ko media ɗin da za a kira sun fi 200. Kawai a ta yaɗawa a cewa an yi kyauta ko an yi wani abu. Wannan ai jahilci ne. To na rantse da Allah, jaruma ta fi ka bi 'yan siyasa 30 a Najeriya.
Ka duba fa. Ni ba ma abin da ya bani mamaki. Ka fahimta? Madagwal ya fito yana magana, ya yi magana mai mahimmanci sosai. Magana na yayi ya mun daɗi. Ka fahimta? Akan Zahra Buhari, akan bidiyon. Na ga kai ma ka fito a bidiyon. Bidiyon Zahra Buhari.
Wannan bidiyon uban gudun da muka ci, sai da aka farfada, sai da aka yayyafa mai ruwa ya suma ya tashi saboda gudun da ya baya training.
Shi Madagwal.
Muka yi bidiyo, muka yi bidiyo, ba wai dan mola muka yi wannan bidiyon ba, mun yi ne da ya kawai, amma me appreciation ma wani abu ne, ka gane?
To ni babban ma abin da na har an ce har ido da ido Madagwal ya yi da ita.
To Allah na tuba, ba da gwale yayi ido da ido da Zahra Buhari. Shagiri gizo shaka tafi nan na Kano, shi har villa an kai shi. Ka je ka kalli bidiyon shi, zaka ji nawa aka bashi.
To
To ba ma wannan ba ma, su ragowar yan siyasan kai ka
minti nawa ne kuka yi bidiyon?
baba, bidiyon nan fa yana ga minti 3 ne ko minti 4 da wani abu.
To abin da zai baka mamaki, shi da Sambo saƙon yayi saƙon 29 amma ta bashi kyautan.
Ai bari ga ma, wallahi da
To bari zan ga jama'a, tsakani da Allah ni maganar gaskiya zan faɗi. Kun fahimta? Na rantse da girman Allah, ku 'yan siyasa kuna kallo na. Na rantse da Allah jaruma ta fi ku. Maganar gaskiya ne. Kun fahimta? In za ka yi kyauta, ka fahimta, in za su yi kyauta 'yan siyasa. Azan
sun kira media, sun tara media, a je a yi wani abu.
sai an kira media, an tara Liberty, NTA, NTA Liberia, NTA Kamaru, NTA, akwai NTA Kamaru?
Baba, bari ka ji. Ita jaruma sex therapist ce. Kai to bari in gaya ma, shi yanzu dai ko ni yanzu wannan matar ba wannan ba ko mece ce ita, ka ɗauko hotunan kai, in fact ka sa hotonta ma a jikin riga kai ta yawo, saboda ta mana mutane da yawa. Haka ya kamata celebrities su zama.
'Yan siyasa, in kun ji haushi ku yi, in kun ji haushi ku yi, in kun ji haushi ku yi.
Ba wai ina ni ba ma wai 'yan siyasa ba.
Ba za ku iya ba, na rantse ba ku iya ba.
Mazaje, mazaje, ba 'yan siyasa ba.
Wallahi ba ku iya ba. Kalla.
Maganan da nake go akan celebrities mu na Najeriya. In kai musician ne, in kai actor ne, in kai ɗan siyasa ne, ka san cewa fa duk abin da kake fa mutane ne fa suka daura kan akan wannan harkar.
Eh, gaskiya.
Sai ga celebrities din mu, sai ga mutum daga yayi film ya je ya sake shi a Ado Bayero Mall, ya damu mutane a Instagram, mutane da Allah su je su kalla, su je su kalla, mutane sun je sun tara mai kuɗi. Highest the next thing za ka gan shi, sai dai ka gan shi ya canza mota ko ya je ya sai riga mai tsada, ya zo yana ta musu kuri wayannan mutanen wayanda suka tallafa mai ya making. Menene wannan abu? A Turai akwai irin celebrities muna gani, kowa zai buɗe foundation, zai san wani abu da yake yi wanda zai taimaka wa talakawa. To haka ya kamata celebrities su yi. Idan kai footballer ne, in kai musician ne, in kai actor ne, ka sani cewa mutane su suka dora ka akan wannan matsayin. Kuma idan ka tara, zaka samu wata hanya wanda zaka taimaka wannan fa mutanen da suka taimaka ma. Har suna buɗe foundation suna yi, amma mu sai dai ga actors ɗinmu, musamman ma mata, sai dai su je su buɗe wani Lailai foundation, su ce wai sun buɗe foundation, sai su zo kan hanya su samu almajirai, sai a ɗauko wata yar shinkafa da yar siga, lokacin azumi ma suka fi yin wannan, su raba, sai a tara media da ƙawayensu su ɗauka a waya, wannan ya je wai ta je ta yi sadaka, ta yi mene mai ba wanda zaka ji an ce wai an ba da kuɗi 100,000 ko zuwa sama. Amma yarinyar nan ita bata fito ta ce ma ita ba ta ce wai mutane take yi wa ba, talla take yi, abubuwan ta take sayarwa, ba wai mutane ba ne, talla take yi, hakkin ta take nema. Amma me ji abun da ta yi a kwanan nan, wani celebrity ne ya taɓa yin irin wannan?
To da Allah, abin da tsautsayi yake nufi. Kun gane abin da tsautsayi yake nufi? Ba wai mu ga jaruma tana yi ba tana kwashe ladan. Mu kanmu duk wanda yake wani entertainment haka a nan arewa, mu kanmu ya kamata mu dinga sadaka. Mu dinga ba mu na ƙasa da mu.
Kai me kai? Shekara nawa kana sakin film?
Ta.
Shekara nawa kana sakin music? Shekara nawa kana siyasa? Shekara nawa kana ƙwallon kafa ka haye? Mutane suna ta supporting ɗinka shekara da shekaru. Mutanen nan da suke yi suke patronizing ɗinka, suke supporting ɗinka, me kai musu a unguwarsu? Me ka fito kai? Wa kai sponsoring makaranta? Wa ka ciyar? Wa kai duk wani abubuwan? Ba yanzu ba muna so mu ga yan celebrities ɗinmu ma su ma fa suna taimakawa, saboda kwai so kuna da kuɗi.
Ba ka san me faru ba.
Wannan ransa da Allah, celebrities ɗin arewa wannan kuma kuna da kuɗi, to ku fito ku yi fa.
Ba ka san me faru ba.
A'a.
Ka san cewa jaruma ta ba ma Adamu Zango gudunmuwan zunzurutun kuɗi naira 500,000.
Ya zo a ce mishi malam ya zo.
500.
500,000. Kun fahimta?
To Adam Zango mai kuɗi ne.
Na sani, amma ka san in mutum zai yi aure, ka gani, at least.
Okay, contribution.
Bari in faɗi maka wani abu. Ina zuwa, bari in faɗi maka wani abu.
Wala yarin nan ta yi, na rantsa da Allah, highest contribution din da suke bayarwa. Highest an ɗaura hoton pre-wedding picture, an ce congratulations.
To bari in sanar da kai wani abu, ba mu mai dama da gudunmawa ba wai shi ba ne matsala, kun fahimta? Adam Zango yana da kuɗi.
Shi ma mai yi ne ba.
Kun gane? To amma bashi dan ta bashi kuɗi ba wani matsala ba ne. Saboda akwai wani mutumi, direban shi ne, ba direba ba, mai gadi. Mutumin zai yi aure, irin zai ƙara aure na biyu. Mai gadi ne fa ya ɗauki wani envelope ya sa ₦2,000 da ɗan wasiƙa a ciki. Babban mai kuɗi ne yake ga shi mai gadin ya sa ya bashi, ya miƙa a matsayin gudunmawa. Ka san me ya rubuta a cikin takardar? Dan Allah dan Annabi, mai gida, ka yi haƙuri, ka fahimta? Inda a ce an yi albashi, ka fahimta, da taimakon zai ba da ga mu talakawa ne, ka gane? Mai gadi ne fa ya bashi gudunmawa. To wannan gudunmawan da ya bashi, ba gudunmawan da ya mai da aka bashi. Akwai wanda za su bashi miliyan 5, wanda za su bashi miliyan 10, amma babu gudunmawan da aka bashi ya mai daɗi sama da wannan 2,000 da mai gadin shi, mai gadi ya bashi.
Ai baka sani ba.
To jama'a, mu kanmu mu dinga, watan azumi na zuwa, kan mu tsaya mu ce wai duk abin da muke ko naira 5,000 kake samu, ka ɗauki 500 ko 300 ka ba ma wani, wani shi yake buƙata.
Ita ba kyauta, ita kyauta.
Kan mu tsaya mu ce wai za mu dinga ganin wasu suna yi, wai muna wannan, mu kanmu mu dinga yi.
Kyauta mazaje, kyauta zuciya ce.
Duk wanda
Ita jarumin da kake gani, na rantse da Allah, a cikin su akwai wayanda sun ninka ta kuɗi. Mind ne, tana da zuciyan yi ne kawai shine. Amma yanzu idan muka ce lissafe lissafe muka yi a wayanda suke wakan mutanen nan, wakan gargajiya, akwai wayanda sun fi ta kuɗi a cikin actors ɗinmu, akwai wayanda sun fi jaruma kuɗi. Amma baba, yarinya matan nan tana da mind, kuma inda aka san dan tsakani da Allah kawai take baba, kawai sai dai baka ga alert ba, sai dai kaga an yi screen grabbing kawai, alert an ɗauko.
To, jama'a, Idan ka ji haushi wannan magana da muka yi, to kai ma gobe mu ga ka ba mu wani gudunmawa.
Kaga me Allah kenan.
Idan ka ba da, mu kuma mun yi alƙawari za mu ɗaura mu nuna ma duniya cewa kai ma kana yi. Kun fahimta?
Wannan abu ne muna so mu wayarwa da mutane.
Wannan gaskiya ne muke faɗi. In mutum ya ji haushi, shi ma ya dinga badawa. In bai ji, in kuma ya ga abin da muka yi bai dace ba.
Wallahi wannan ko abu ne wai na wayar da kai, saboda mutane suna tunanin kamar wai dan kai celebrity ne sai dai ka zauna, yau wannan mai kuɗin ya baka, gobe wannan ya baka, mutane su ta supporting ɗinka, kana anshawa, kana sa bank account.
Bai dace ba. Dace ba.
Kai ma ba mutane, kai ne ma ya kamata ma kai wa mutane, saboda mutanen nan su ne kai. Kuma yan nairan su ɗari da nawa da suke zuwa su shiga Ado Bayero Mall su downloading waƙar ka, su je su yi ta kallon ka, suna supporting ɗinka, suna posta ka, shine ya making ɗinka ba kai ma kai musu wani abu saboda su san yes, one love, ana tare.